بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ino 4 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 21 ga wata na 4, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 113 ko 14? Da 14 ko? Darasi na 114. Kuma karatu kamar yadda ya gabata rana ita yau daga ɗan uwa Malam Zakariya Yusuf ya tsaya kan babi na 157 a cikin wannan nusuka da muke riƙe. Babu ma yuqra'u fi salatil janazati. Babu ma yuqra'u fi salatil janazati. Babi mai karantar da mu abin da ake karantawa a cikin sallah ta jana'iza. To ya shiga babi, ya karanta kusan hadisai uku cikin babin. Ya karanta kusan hadisai uku ko huɗu ma za a ce. Hadisin da ya kwana a kai, hadisi na Aba Huraira da kuma Abi Qatada da Abi Ibrahim al-Ashhali, ya karanta hadisin. Yanzu hadisi wanda za mu tashi a kai, hadisi na 937 haro a cikin wannan nusuka da nake riƙe, hadisi na shi ma na Abu Huraira. Mal ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza sallaitum ala almayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Mun ga wuri ko? Na'am, masha Allah. Hadisi na Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallaitum ala almayyit, idan kun yi sallah akan mamaci, amma yana nufin idan har za ku yi sallah ga mamaci, idan har za ku yi sallah ga mamaci, Annabi ya ce fa akhlisu lahu du'a, shi mamacin nan da za ku yi ma sallah ga sharadi. Annabi ya ce fa akhlisu, ku tsarkake, amma ana nufin ku kyautata. Mun gane ko? Ku tsarkake ko kuma ka ce ku keɓantar. Yalla mun fahimta. Yana ɗaukar ma'anar ku tsarkake, yana ɗaukar Ku keɓantar kuma yana ɗauka me? Ku kyautata. Kenan fa akhlisu lahu du'a, in mun doka ku tsarkake addu'a gare shi, kenan in za ku addu'ar ku tsarkake niyoyinku ga Ubangiji. In an ga ce ku kyautata addu'a, in mun ɗauki ma'ana shi ku kyautata addu'a ga shi mamaci, kenan sai ya zan addu'ar da za ku samu lafuzza wanda sun tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku kyautata, dan kuskure ne ka shiga gaba za ka ba gawa sallah, kun ba ka iya bambance damiri na namiji da damiri na mace, ba ka iya kyautatawa addu'a kamar yadda ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne. Ana ganin ka shiga addu'a ce ka kai mamaci, ashe kanka ne ka kai ma. Ana dibi addu'a ta kai ma, ashe roƙa mai azaba ne kake ta yi. Duk yana kasancewa haka. To gashi sharaɗi ne, Annabi ne kuma ya umarni, kuma sharaɗi ne haƙinan za ku mai, to ku tsarki addu'a gare shi. In mun ɗauka ga cewa ku kyautata, dole ne ku kyautata lafuzza, ku san lafuzzan da za ku faɗi. In mun ɗauki ma'ana ta uku, ku keɓantar da addu'a gare shi, ku keɓantar da addu'a ya zan kenan shi ne za ku yi ma addu'a, ba wai kanka ne za ka yi ma addu'a ko wasu can, in shi mamacin da akwai gabar da in an kai gaba tashi tashi ɗai shi na kawai za ka yi ma addu'a. Wallahi kun ga wannan hadisi da za mu tsaya a kansa, kana gane cewa akwai matsaloli da yawa wajen yi gawayi sallah. Wani shi da kai ne zai shiga gaba, wallahi bai sa abin da suke haɗi ba, bai sa abin da suke haɗi ba. Da bayyanawa ne ake yi, da tun da ya fara addu'a tsashe shi, da an san azaba ta zai roƙa mutane, koko bai san ma'anar abin da yake faɗi ba. Kamar da mun karanto ranar cikin tafsiri, wanda ba su iya bambanta addu'o'i, shi dai da ya ga rabbana cikin Qur'ani sai shi ɗauka addu'a ce ta ƙwarai. Shi yasa akwai littafin da ake kira na rabbanoni, in ka ɗauka rabbanoni ne kawai a cikin shi, duk rabbanin da ya gani cikin Alƙur'ani sai ya sayya ta, sai ya yi littafi na rabbanoni kawai. To kaga watakila dai ya bayyana muku adadin rabbana da a cikin Alƙur'ani ce, to shi ko ne ya harnace iya ya ɗauka addu'a ce ake yi, sai ga yana cewa rabbana ajjil lana qitana qabla yawmil hisab. Eh, kaga akwai halaka kenan. Rabbana innana sami'na wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Akwai matsala ko babu? Allahumma rabbana in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i. Ai don rabbana rabbana ce. To kaga ashe dole sai ka yi, sai ka iya bambancewa, ka san ma'anonin su. To haka ne waje magawa sallah. Dole da Annabi ya ce nan fa akhlisu lahu du'a, ku tsarkake ibada gare shi, ko ku kyautata ibada gare shi, ko ku keɓantar da ibada gare abin nan addu'a gare shi, ya zan shi ne za ku yi ma addu'a. Mun gane ko? Karka ba shi da miran mace matsayin shi na namiji, kuma ka san abin da za ka roƙawa, saboda akwai bambanci hatta abin da za ka faɗi. In mace ce akwai addu'a da za ka yi gare ta, in namiji ne akwai abin da za ka faɗi. Shi namiji ana son ka roƙa mai Allah shi ƙara mai, shi ba shi iyalin da sun ka hina shi, kuma waɗancan in na kirki ne ai sai Allah haɗa shi da su. To ita ko mace ba a yi raka roƙa mata miji ba, saboda mijinta da ta mutu tare da shi in ya bi Allah haɗa su za a yi. Ba za ka roƙa mata wa abdulha zaujan khairan min zawjiha ba, amma shi sai ka roƙa ma wa abdulha zaujan khairan min zawjihi. To akwai lafuzza waɗanda dole sai an kiyaye su. To shine Annabi ya ce fa akhlisu lahu du'a, ku keɓantar da addu'a, ko kuma ku ce ku kyautata addu'a gare shi. Ai duka dai mun gane ma'ana ko? Kowace fassara fassara ce mai ma'ana. In an ce ku keɓantar da addu'a kenan shi ne za ku yi ma. In an ce ku kyautata addu'a, ku zalla fusan da za ku faɗi. In an ce ku tsarkake addu'a gare shi, Tun abin da za ku faɗi, ku tsarkake niyya ku ga Ubangijinku. Allah ka datar da mu ga mutanen da idan sun tashi muna sallah za su tsarkake addu'o'i gare mu. Wallahi wannan cin nasara ne. Mutanen sun ka iya fadanci, fadanci, saboda Ubangiji yana son fadanci, yana son a faɗi kalmomi na yabo ne. Bari mu gani hadisi na gaba, manzon rahama da kanshi. Bari ka gani daga cikin addu'o'in da yake yi ga musulmi, wanda yana da kyau dukkaninmu nan mu haddace su. In ka tashi ma ɗan uwanka addu'a, shine sunna fa. Kaga abin da annabi ya kai ma kai koyi da shi, dan saboda ba wanda annabi sana addu'o'in da suka dace. To annabi ya yi su ga musulmi, kai ma ka haddace su don ka yi ma ɗan uwanka, kai ma za ka samu wanda zai maka su. Allah ka ganar da mu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Wa anhu, daga Aba Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fi salati alal janazati, a cikin sallah wadda ya akan mamaci. Tare da cewa so Usaimin sun mamaci, an ce janaza da janaza, ya ce janaza da janaza sun fayyace. Sun ce janaza shine abin nan makara, janaza shine abin nan gawa. Mun gane yanda fataha da kasara suke, to haka ne ita ma makara da gawa. Wa ƙasa, makara ƙasa ko sun ce a ce janaza, amma ita ko gawa ho ya ce janaza da fataha kenan. Eh, wannan istilahatu na nasu. To addu'ar da annabi ya kasance, abin da annabi ya kasance yana faɗa akan gawa wajen sallah, sai a ce annabi ya ce: Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha lil islam wa anta qabadta ruhaha wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha, ji'naka shufa'a lahu faghfir lahu. Da shi wannan lafuzza dai kasa akwai ma'anoni a cikinsu, akwai tsarkake niyya, akwai ƙanƙantar da kai ga Ubangiji, akwai fadanci. Diba cikin kabbara fa, addu'ar da ake ma gawa, ga abin da annabi ya ce: Allahumma anta rabbuha, ya Ubangiji, wannan gawa, wannan rai, kai ne ubangijinta. Wa anta khalaqtaha, Allah kai ka halicci wannan rai ko wannan gawa. Wa anta hadaitaha, Allah kai ne wanda ka shiryar da ita lil islam, ga musulunci. Wa anta, Allah kai ne wanda qabadta ruhaha, kai ne wanda ka karɓi ruhinta, ita wannan rai, ita abin ita wannan gawa, Allah kai ne ka karɓi ranta. Wa anta a'lamu, Allah kai ne mafi sani bi sirriha, da abin da yake ɓoye gare ta, wa alaniyatiha, haka abin da yake bayyana gare ta, Allah kai ne masani. Ji'inaka, ya Ubangiji, gashi mun zo maka, shufa'a lahu, muna neman ceto da ita wannan gawa, ya Ubangiji, ga mu mun zo muna neman ceto gare ta. Faghfir lahu, Allah gafarta mishi. La ilaha illallah. Da Allah wannan babu fadanci ciki? Akwai fadanci. Ya Allah, gashi mun zo muna nema mata gafara, muna nema mu wannan rai gafara, muna nema mu wannan bawan naka gafara, ha Allah gafarta mishi. To iya zan manzan rahama yana fadanci ga Ubangiji waje ma musulmi sallah, to da Allah ni da kai bai zan dole gare mu ba? Iya zan annabi wanda yake da garanti ga Ubangiji ga abin da yake faɗa, ina da ni da kai? Shi yasa da yawan mu muna ma ƴan uwan mu keta da suke mutuwa. Wani kai kanka ka san bai iya kyautata addu'a ga ɗan uwanka, amma saboda wai kumiya da ai kumiya, ga wani ya za mu kirawo wani shi ba ta sallah. Babu wani wannan ɗan uwanka da ya rasu ko ƴar uwarka suna da haƙƙi gare ka mai girma, suna da kuma ba lokacin da ya buƙata kamar wanga lokaci a samu mai fadanci ga Ubangiji wanda ya sa abin da yake faɗi saboda Allah, wanda ya sa abin da zai faɗi ga Ubangiji, wanda ya sa abin da zai faɗi abu ne wanda ya tabbata ga annabi.
Amma kawai dan kaga wani kana jin kuma ya kasa shi gaba, maimakon ya roƙa masa gafara ya cewa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, hawa da Allah, ko ya tawa ba ta damirin mace, ko shi ta ba shi damiri na wani ƙwaro can, duk tana kama. Ba ka san abin da yake haɗi ba. Kenan ɗan uwanka ya rasu, ka samu wanda zai mai addu'a, wanda zai mai sallah, ya yi fadanci ga Ubangiji. Allah ka datar da mu da waɗannan mutane. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Bar kuma ka ji hadisi na gaba, shi ma manzan rahama ne da kai ne yake fadanci ga Ubangiji domin al'umma zai samu gafar Ubangiji. Wa an Wathilata bin Asqa'i radiyallahu anhu qala, ya ce salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin min almuslimina. Annabi ya ba mu sallah, yayi muna sallah ga wani ɗaya daga cikin musulmi, wani bawan Allah ya rasu cikin musulmi, to annabi ya ba mu sallah. Yace fa sami'tuhu, sai ni ji annabi ya kula yana cewa Allahumma inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika wa habli jawarika faqihi fitnatal qabri wa adhaban nari wa anta ahlul wafa'i wal hamdi Allahumma ghafir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Da Allah ka ji lafuzza masu daɗi da ma'ana. Yace Allahumma ya Allah, inna fulana, lalle na gashi da ya mutu, ibna fulanin ɗanwa ne, fi zimmatika, ya Allah yana cikin alƙawalinka. Shine fi zimmatika, shina cikin alƙawalinka, shine zimma. Ya Ubangiji, yana cikin zimmarka, saboda Allah ya alƙawalanta kowa sai ya mutu, ko ba haka ba? To wannan bawan Allah, ya Allah, wannan ba shi a cikin zimmarka. Wa habli jawarika, kuma yana cikin kulawarka, shine habli jawarika, kuma yana cikin kulawarka. Faqihi, ya Allah ka kare shi fitnatal qabara, daga fitina ta kabari, Allah ka kare shi daga fitinar kabari. Wa azaban nar, da azaba ta wuta, Allah ka kare shi. Wa anta ahlul wafa'i, Allah kai ne ma'abuci cika alƙawari. Allahu akbar. Allah kai ne ma'abuci cika alƙawali, wal hamdi, da kuma godiya. Allahumma ya Allah, faghfir lahu, Allah gafarta mai, warhamhu, Allah ka ji kanshi, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara mai jin kai. Wanda duka addu'o'i ne masu ma'ana wanda yin su cikin sallah to kana roƙa ma ɗan uwanka gafarar Ubangiji ne, kana roƙa mai alkhairi ne ga Ubangiji. Yalla mun fahimta. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Wa an Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, shi da babansa, annahu kabbara ala janazati ibnatin lahu. Wannan yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin gidan da Annabi ya musu addu'a. In gane ko? Eh, kun san Allah ya ce Annabi sun ka kawo zakka, salli alaihim ko? To duk suna cikin wanda Annabi ya musu addu'a, suna daga cikin gidaje waɗanda musulunci ya san da su. To shi wannan Abdullahi ibn Abi Aufa, ɗiyar shi ta rasu, ɗaya daga cikin ɗiya ne, wata ta rasu daga cikinsu. To da ya tashi yana sallah ga ita wannan gawar ɗiyar shi, shi ne ce annahu kabbara, shi Abdullahi bin Abi Aufa ya yi kabbara ala janazati ibnatin lahu, akan gawar ɗiyar shi da ta rasu, arba'ata kabiratin, yayi kabbarori guda huɗu, yayi kabbarori guda huɗu. Faqama ba'da rabi'a, sai ya tsayu bayan kabbara ta huɗu, ka kadari ma baina takbirataini. Nan kabbara nawa ce yi? Hudu. To da yayi kabbara bayan ta nawa? Bayan ta huɗu.
Yace tsayuwar da yayi daidai irin tsayuwa biyu. Misali, kabbara farko da ya karanta Fatiha misali, in mun ɗauka fahimta wasu da sun ce har sura ana iya karanta, mu ɗauka ko da Fatiha ce ita kaɗai tsaya a kanta, mu ba shi minti nawa misali, ba shi minti 2 misali, kabbara yadda ya karatun Fatiha da ya yi kabbara ta biyu, ya yi salati ga annabi misali, mu ba shi duka kenan kabbarorin ga biyu minti 5 misali. To ya ce da ya kabbara bayan ta huɗu, sai gashi tsayuwar da yake nan jima wadda ya yi kamar kwatankwacin kabbara biyu kenan. Lokacin da zai yi magawa addu'a ya hijimawa kenan. Me ake so a karantar da mu? In ka zo gaba wadda za ka yi mamaci addu'a, ka tsaya ka jima ka ta roƙa mai gafar Ubangiji. Mun gane ko? Saɓanin iri yadda ake yanzu, shaf shaf. Wani in ka ba shi yi magawa sallah malam, duka minti 2 na su yi yawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Wallahi an ci amana wannan gawa, an ci amana wannan gawa. Dan uwanka ya rasu, ka samu wanda zai tsarkake addu'a, wanda zai kyauta addu'a gare shi. Shine ban kwanan ku da shi ne ƙarshe ho. Min na gaugawa ku za ku kyautata mai. Amma yanzu komi namu malam, komi namu ya zan gaugawa ce, da inda ake so a yi gauga, da inda ya kamata a tsaya a natsu da kyau. To duka mun mai da dai ibadan nan dai kawai abin ya zan kamar tilas gare mu. Komi son mu kan mu kare, ko mu yi sauri mu kare, mu komo na a tahira. Yanzu da wani zai zo makabarta a tsaya a ta addu'a ga kabari, har ana iya gane wace irin gawa ce. Kamar yadda mu an sha sukan mu, ya gaji mutuwa ce da mun ga ajima bakin kabari, to mun san suna gwannai. Wani ma cikin Ahlus sunna, wani cikin Ahlus sunna ya ga ana ta yi, ana ta yi, ganin shi har zuba akai, ya ce ku cika da Fatiha wani asalin mutane wacce ma an kare gaba ɗaya. In ka matsu ta yakka, amma in kai haka kamar ka gicce mutane ne, ko ka ji wani ta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wai dan dai a wace. Babu inda an ce dole sai an wace gaba ɗaya. Duk wanda yayi abin da ya tsaya ta shi, wani dan uwan shi ne yana so ya tsaya, ba san shauƙin da yake so yake da shi ba tsakanin dan uwansa, yana ta mai addu'a kamar shi. Za mu ga Amr bin Asi har wasiya yayi irin yadda ya kamata a tsaya a jima bakin kabarinsa. Amma mu yanzu shafshaf ne, da an zo an kewaye kabari an fara addu'a, son da ka a ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, shikenan a wace. Kuma wannan lokaci ne yake da buƙata, da lokacin da ake mai sallah yana da buƙata. Amma gaugawa mu ta yi yawa. Wallahi muna cuta ma ƴan uwanmu ne, ko mu ce muna cuta ma kanmu. Baka sana haka nan bai dace ba sai lokacin da kan mutu, in ba ka yi hankali ba. Kana da buƙata abin nan ka samu sakewa ga ƴan uwanka, ga suna suna ta roƙa ma Allah, kana jin daɗi, sai a kace abin a gitte, kowa shi ba da bai. Ai babu daɗi, babu daɗi. To mu kiyaye. Kun ga jima wanda yayi kamar gwargwadon kabbarori guda biyu da yayi. Kaga yastaghfiru laha, kun gane ko? Yana roƙa mata gafara. Jima wanda ya cikin sallah yana ta roƙa mata gafara ne. Wa yad'u, yana ta mata, yana ta addu'a. Thumma qala, sai ya ce musu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yasna'u hakaza, yana aikata haka. Yace annabi ya kasance yana aikata haka. Kenan iya kai gaba wanda zai wa mamaci addu'a yana jimawa. Za mu gani gaba adadin kabbarori nawa ake da abin da ake faɗa. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, kabbara arba'an, kabbara huɗu yayi, fa makatha sa'atan, sai ya jima, ya tsaya ya jima, hatta zanantu, sai da nizzati, annahu yukabbiru khamsan. Jima wadda ya ha sai da sun kazaci kabbara nawa zai yi, Sai da sun ka zaci zai kabbara biyan ne. Summa sallama, sai sallame. Kun ga ashe sallar da ya kabbara nawa ne? Hudu ne. Hadisi wanga na gaba shi zai bayyana ma na baya. Nan na hadisi da mun na gaba da ya ce a fakabbara fa abin nan faqama ba'da rabi'a, bayan kabbara ta huɗu sai ya jima tsaye, ba wai yana nuhin ya ƙara ta biyar ba. Mun gane ma'anar? Eh. To wannan hadisi ya fayyace maka. Nan gashi ya ce hatta zanantu, sai da nizzaci annahu yukabbiru khamsan, sai ya kabbara biyar. Thumma sallama, sai ya sallame an yaminihi, da masa, wa an shimalihi, da hagunsa. Thumma sarafa, sai ya juyo. Fa qulna lahu, sai mun ka faɗa gare shi, ma haza, wannan menene? Sun ga wani salon sallah, sun ga wani irin salo na sallah ana jimawa ko wajen gaba wadda ake mamaci addu'a. Faƙala, sai ce musu, inni la azidukum, ni ba zan daɗe ku ba, ala ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan abin da na ga annabi na aikatawa. Naga mun yi sallah tare da annabi ya kabbara huɗu, to ba zan daɗe ku ba akan wannan. Kuma da kun ga na jima, ba wai na tsallake ba ne irin yadda na ga annabi yayi. Annabi ne ya jima, ban ƙara muku akan abin da annabi ya ba. To ashe dan Allah ya saka zaka yi ma dan uwanka sallah, musulmi dan uwanka, dan Allah ka tsaka kyautata. In baka iya ba, in ka ga wani wanda ka sai yayi ka ya ce wani bismillah. Tunda ana da buƙata a yi fadanci ga Ubangiji, a samu gafar Ubangiji. Kai ko duniya kun zo nema ma wani alhurma wajen wani, in dai ku mai shafshaf ne da Allah ya kuke gani? Amma an samu wanda ya iya magana, ya iya kyautata lafuzza masu kyau, idan Allah ba za ku samu karbuwa ba. To iya zan mutum na adam ku yi mai haka, ina da Ubangiji, ina da Ubangiji. Saboda da yawan mu ba mu san haƙƙin ƴan uwanmu ba wallahi. Da yawan mu rayuwa ne muke yi matsayin mu na musulmi, ba mu san haƙƙoƙin ƴan uwanmu akan mu ba. Shi yasa yanzu rayuwar da muke yi, in kana raye ne kana da lafiya ake yi da kai. Dan da ka fara ka kwanta baka lafiya, za ka fara sanin alaƙa tana ta ragewa. To haka in ka zo kan mutu. Amma lokacin da kake raye ga lahiyar kalau, har ma kana da wani dan motsi, to lokacin nan kowa naka ne, dama ake yi da kai. Amma da ka shiga matsi shikenan. Shi yasa da mutum ya mutu, ƙarfin da yake a ta a ƙara ke da shi a komo. Kuma ƙara ke wa inda gaugawa ce irin wanda musulunci ya ce, ai ana abin da ake da buƙata kenan. A ka zan kaya ne, ai sauri a rabu da kai. Shi yasa turu wanka malam, turu wanka ba a kyauta mutum. Tu wajen sai ya mutu likafani ma ba a kyauta mutum. Sai ka ga gawa, an ɗauko gawa har kana ganin jikin mutum gashi nan. Wanda kuma yana daga cikin sharaɗi na likafani a samu yalwatacce, a lulluɓe mutum ta yadda ba a ganin shi. To sai ga an hiddo gawa ana ganin jikin mutum gashi, ko da mace ce ma. Wannan haramun ne muke aikatawa. Son ɗaya mu muka ke da mu rabu da wani tun da ya mutu da ya san kaya gare mu ƙara ke da shi. Kuma alhali wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kawai adda irin wannan tsari, yanda kan rayu da mutum kuna da haƙoƙa wa junanku, to ko bayan mutuwa akwai yadda musulunci kuma ya shar'anta akwai haƙƙi gare shi. Kai bayan ma kun binne shi bai ƙare ba, ana son ku riƙa bibiya ta ziyara da kuma yawai mai addu'a. Shari'a wuce kawai adda haka wallahi. Ka karanci ahkamul jana'iz ga gani. To amma da yawan mu, hatta wanda ake ganin suna da aqida ta sunna, da inda ka kwanta baka da lahiya ko ka zo kan mutu, to ka zan kaya son da aka kare da kai. Shi yasa wankan ma ba tsaya kyauta mai da shari'a ta ce. Wani ya gina ma a yi mutu wanka guda kawai shi kenan kare da shi, ko a yi wanka biyu a kare da mutum. Alhali yana daga cikin sharuɗa na wanka sai a yi mara, mara za a yi. Dole sai ku yi wanka sama ga biyu, da inda kun kai biyu to bai isa sai kun ƙara uku, da inda kun kai huɗu bai isa sai kun ƙara biyar. Mara ake so sai a yi mara. Kenan in kuka mai wanka na farko irin wanka na janaba misali, kun yi mai wanka irin wankan juma'a, irin wankan janaba misali, to in kun ka lura akwai dauɗa tattare da shi, in akwai magarya sai a sa a wanke shi da kyau, in babu magarya sabini sai a sa sabini da soso a wanke shi da kyau, shi ta tsala-tsala. To wannan wanki idan an kai an ka sa ruwa an ka sake, to kaga ya zan wanki bi.
Sai a ƙara na uku, inda uku ne za a yi. To na uku nan shine wajen sake wannan da an sa sabin, an sa su an wanke, to sai a bi shi da turare. Yalla mun fahimta. In kuma a'a, ba sabini na an sa ba, magarya ce an ka sa, to ya zan in kun kai ma wankan na farko, kun kai mai na biyu, to na uku sai a hada da turare dan a ji ko ina yana kamsasa, ko ina a tabbatar da an wanke shi tsala, an wanke shi da kyau. Kuma likafani, a kyautata likafani. Sunna ta likafani ba wai riga ake yi ba ko mayahi ko wando ko kaza, zannuwa ne, zannuwa ne ake yi, zannuwa guda uku ake yi, kuma duk su zan liblayayi. Zane na farko a liƙunƙume, na biyu haka hannun uku, kuma duka gawaye da nan maza da na mata duka guda ne. Amma yanzu yadda ake yi, malam, sai ka kamar dai ba a karantar da al'umma, saboda an mai da abu kamar al'ada. Hatta cikin wanda ake gan ahal sunna ne, sai a ga dole in mutum mutu sai ayyuka ɗin kalli kafani, ina wata ya yi ɗinki. Zannuwa ne za a samu wa liblayayyu a lukunkume mutum ko'ina, don naɗewa ne ake yi. Kuma haramu ne a ga al'auran mutum ana mishi wanka, haramu ne, haramun ne. Sai wanda shari'a ta yi istisna'i tsakanin miji da mata. In bakinka kai ɗin da ka iyalinka wanka, don ka ga al'aurata wani abu ne na daban, ko ita mata ka za ta yi maka wanka. Amma ko ɗanka za ka yi ma wanka, inda ya balaga, haramu ne a ga al'aurar shi. Ko da yake za ki ma wanka, in ta balaga, haramu ne a ga al'aurarta. To amma yanzu sai ka zo wani lattijo maza a iske ana ma wanka, an ga dama a tuɓe shi tuɓirɓir. Bala ta ɓangaren su ma mata, sai ka zo mace sai aiho yanda aiho uwarta na Bahaushe, haramun ne. Allah ka ganar da mu. To shine ce sun man sarafa fa qultu lahu ma hadha, fa qala inni la azidukum ala ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce musu haka annabi ya aikata. Wannan hadisi rawahu al-Hakim wa qala abinna hadisun sahihun. Kun ganin misali a gurguje, in an sa kai magawan sallah kamar da muka bayani, ya zo a cikin sunna kabbara huɗu, ya zo kabbara biyar, ya zo kabbara shidda, ya zo har kabbara bakwai. Amma mafi shahara, mafi ƙarfi ko mafi aikatawa iri wanda sahabbai da hatta abin nan mazahibul arba'a nan da sauran fuqaha'u sun hirin jayar da kabbarorin nan guda huɗu. Amma ta da cewa waɗancan sun halitta, wasu malaman sun ce ya halitta a yi su, amma waɗanda guda huɗu su maluma sun kai ƙarfafawa. Shine kabbara ta farko sai karanta suratul Fatiha, Allahu akbar, sai karanta suratul Fatiha. Akwai maluma sun tada cewa ana iya karanta ko da suratul Ikhlas ne bayan Fatiha, amma dai ko Fatiha ka takaita akan ta, ka karanta suratul Fatiha, suratul Fatiha. Sai kabbara ta bi, Allahu akbar, sai ka yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, salatul Ibrahimiyya, ba salatul Fati ba, salatul Ibrahimiyya wanda ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kabbara ta uku, sai ka yi addu'a ga shi mamaci, ka keɓance shi shi ɗaya da addu'a, shi ɗaya da ka keɓancewa da addu'a, ka roƙa mai Allah ƙarƙashin hadisai, zikirori, addu'o'in da sun tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake yi ga mamaci. To kabbara ta huɗu idan ka yi shine sai ka gama hadda al'ummar musulmi gaba ɗaya. Za ka yi mai addu'a da kuma suwa da musulmi. To da Allah wannan in ba a yi karatu ba ana son lafazan za a yi. In ka zo yawan mace a sallah ba za ka roƙa mata mijin da ya nata ba, in Allah ya ƙaddara tana da miji duniya. In shi ne za ka roƙa mai, dan ba an takaita mai da matan da ya zama da su duniya ba, za ka roƙa mai Allah ya bashi wanda sun ka hina shi. In gane ko?
Saboda in na kirki na su ma Allah zai haɗa shi da su. To duka addu'o'in da za a yi, hatta ne cikin Hisnul Muslim malam, duka zikin addu'o'in suna nan. Hatta yaro, hatta jinjiri, ko an ka shi akwai sigogin addu'o'in da ake mishi. Karka ce yaro ne bai da layin komi, akwai addu'o'in da ake mishi. Allah mun fahimta. To duka ya tabbata cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da a kaddara kuma a ce gagawaye sun taru, a ce maza da mata, ana so a yi musu sallah, duka shari'a ta tabbatar ana haɗewa. Kuma in daban-daban an ka musu duka yanzu. In gagawaye nan akwai zaɓi ko a game su a yi musu sallah gaba ne ko kuma a yi musu guda-guda. To mu doka za a game misali, shi dai namiji da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, namiji za ka tsane daidai kafaɗa shi, daidai kafaɗa nan za ka tsayawa ga namiji, ita ko mace tsakiya. To kun san gaba ta kasu gida biyu. In namiji ne da mace za ka yi masalla, namiji shi a gaba, amma gaba ta me? Gaba ta shi liman, ba gaba ta alƙibla ba. Kusan ana shan kure, shi yasa ake samun rikituka da yawa. Yanzu misali kai ne za ka ba gawa sallah, ko in ce gawaye ga maza da mata, mu ɗauka namiji da mace, sai ka ji an ce namiji shi a gaba, mace baya. Kaga wani sai ya ɗauka gaba da ake nihi namiji shi a gaba, tun da alƙibla ga alƙibla shi ne namiji shi a gaba, mace ta koma mi? Ta koma bayan shi. To shi ko ba shi in aka ce gaba ta sallah, gabar da ake nihi gaba gare ka shine gaba. Kenan namiji shi a kusan ka kai liman, ita ko mace bayan shi, bayan shi gaban alƙibla kenan. To aka san haka, inda za a sanya wani cikin kabari, lalura tana iya ta kama da namiji da mace za a sanya cikin rami. To nan shine alƙibla gaba, sai zan gaba ta alƙibla sai an sa namiji. Yadda mun fahimta, sai a sa mace ne baya gare shi. Kun ga amma ɗan gaba ta sallah ce aka sai haka. Kenan mace ta can gaba alƙibla, shi ko namiji gaba gare ka kai. Yadda mun fahimci ma'anar. To haka kuma koda mace ce wajen aihuwa, Allah ya kaddarta a hida namiji, sai aihuwan nan ta yi sanadiyyar mutuwarta, haro dai ɗan nan nata namiji shi a gaba. Yadda mun fahimta, shi a gaban liman, uwa ta baya. Kenan ita mace ko da da jariri ne za a yi musalla, namiji da shi a gaba wurin liman, mace baya gare shi. Kuma sai ka saita, kana saita ka daidaita, ya ne ko da gawa biyu ne, uku, huɗu, ya ne za ka gane namiji kana daidai ya falkishi, mace kana tsakiyarta? Sai a ɗan zakuro a gyara da kyau. Shi duk abin da an ce sunna ta tabbatar, kan a ce ko ba a yi bai komi, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Yadda ka san abin nan zunubi komi zaman shi kaɗan ba a rena shi, to haka alkhairi komi zaman shi kaɗan kakce dan ba a yi shi bai komi, haka dai kuskure ne. Sai dai in abin ya jahilce ga mutum bai sani ba, amma in dai har in ka san ga yanda nasosa sun kai bayani, ka tabbatar da wannan. Yadda mun fahimta. To Allah ka ganar da mu. To kuma haro malam wajen sai ya gawa rami, shi ma akwai kuskuren da ake yi. Mace ta rasu sai ga an zaburo kowa kamawa yake yi, sai wanda suke makusantanta, makusantanta na zasata, muharramanta na zasata. Kuma wajen samun mace rami ba a zo a zo da ido, inda sun samu a samu abin da ma za a lulluɓe ta a ruhe, sai an shigar da ita rami lokacin nan a jaye labule. Amma yanzu abin kumiya wallahi, kamar yadda ne muku bayani, iri yadda ba a kyautata likafani, wallahi ana ya ɗauko gawon ma'aifiyarku ko wata yaku in ba kai hankali ba ana ganin ɓangaren jikinta, kuma ga mutane kewaye da su. Kowa ya zo ya zo da rami da ido ƙara za a yi, ya zo da ido da rami ƙara za a yi. To akwai gyara, mu riƙa kiyayewa, mu riƙa kiyayewa. Kuma wani ɓoyayyen karatu, in har za a sanya mace rami, in dai wannan dare ka kusanci iyali, kar ka ɗauke ta. Wani sabon karatu wanda wasu ba san shi ba.
An to za a samu mace rami, ko da daga cikin matanka ne, inda jiya da dare kayan jima'i, kai kar ka taɓa wannan gawa, sai ka gusa wani muharramin ta kusanci ya kama isa. Yana mun fahimta. Yanzu a kaddara a zo makabarta za a ɗauka gawa, to babu dai wanda kusanci iyali ne jiya da dare, ya kake gani? Sai a ce kuma kushi kushi kuma bai kasancewa haka. To kuma a kaddara kai ka ta sa gawa iyali, kai ka san shari'a, sai ka ce a'a wani kama saboda ni bai dace ba. Yanzu da rashin imani mata ka tarsu mai da ka kusanci wata jahilci ba abin da bai kawo. To wannan ya tabbata sai da Usman za a samu matar shi cikin rami. Annabi ya ce to bari, saboda ya kusanci iyalinsa, wani ya zaka ya kama an kasa. Ya kun ga shari'a ko? Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu. To shine
Wajen kafara ta uku.
Eh.
Na wajen yi mamaci Kamar shi wanda bai haddace waɗannan nasoshi na shari'a.
addu'a, eh.
Yana yin tsakaitawa wa Allahumma
Eh, yana maimaita kuma shi hatta da Hausa shi. Mun gane ko? Kan misali wanda an kasa shi ba da sallah, to sai addu'o'in sun kaɗan rikitar da shi, to ko da Hausa ne ka yi addu'a ce, dama ita sallah addu'a ce, amma in ka yi Larabci makaruhi ne ka yi shi da Hausa. Amma ka iya kyautata ta da Hausa, amma da Larabci za ka iya kana jin tsoron ka manta ka abin nan ka shigar da wata addu'a cikin wata ko ka ɓata ma'ana. Ida Hausa mana, yalla mun fahimta, ida ya iyaranka da Hausa, saboda addu'a ce ake son a kyautata ga shi mamacin da ya rasu ko mamacin da ta rasu. Allah ka ganar da mu. Wa alaikum salam.
Ya sa gawa cikin kabari. Mun ga suna yin wani abu ne akwai a kulle da za mu da aka yi. Wannan yana asali a cikin addini ko kuma da
Yace yana gani an zo da gawa za a sa a cikin rami, an kasa sai ana a ce ku sassauta, ku sassauta, ko bai wannan yi ne ake yi kawai. A yi ta gawa da aka sa cikin rami kuma wani bayyawa za a yi, kamar wai wani ya ce a bayya a sha iska, kai yanzu cikin rami wannan. Ai ko ɗauri sama ga haka an kai shi ga mutumin kirki malam, kai ne ke zaton yana cikin zahi, wallahi ya yi ka jin daɗi kai da duniya. Wallahi Allah, ka ga ramin nan kabarin da an sa mutum, wallahi kai da annan duniya iya yi ka kusanci ga Ubangiji, ya yi ka jin daɗi. Kai na ke ganin wani sha cikin zahi, bari mu ɗan sassauta mai, a ɗan bayya a bayye a sassauta. Kuma wanga bayani na malam har almajirai, ha har almajirai yace ku bayye ku babbaye. To kuma nan har wani ƙara haske tun da kayi bayani, yanzu an zo da gawa haka, ba haka aktuwar mutum ba haka, sai an riga ya sa ɓangaren ci ne malam, sai tuni su riga shiga, sannan sai a to da sannan kai zo daga baya. Kuma ana cewa bismillah wa ala millati rasulillah ko wa ala sunnati rasulillah, kenan da sunan Allah kuma akan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu tsaya cikin kabarinka. Again. To amma yanzu abubuwan da ake ta yi malam, kuma babban matsalar da ake fama da ita, hatta bayan an binne ɓangaren sawa ƙasa, wasu su sun ɗauka wai jarumta ce, ƙarfi ne, sai ga kana ce musu a taƙaita ƙasar ta a barta bakin taƙa guda, haka Annabi ya ci. Sai ga mutane ana zaburuwa, kai malami ruwa akwai ka kusuwa kusuwa, wai ruwa, wai ruwa, wai.
Me yake cewa ana barwa sallah kuma sha Allah ko kamarin na ba ina shari'a.
Eh, shi kamar wannan in ka ɗauko hatta ɓangaren kabari, duk da shi tun da mun shiga wannan kitab, dai an kai gaba da ya kamata a yi magana, Allah ba za mu rago ba. Yanzu in ka ɗauko kabari na shari'a, abin da shari'a ta sani kabari biyu ne, akwai allahadu, akwai ashaqqu. To Annabi ya ce lahadu shine namu, lahadu shine wanda ake ma ɗaya bayan an yi rami kuma sai a yi da can da za a sa gawa, to he ka leƙa rami ba gani saboda sha can Ina can cikin ɗayan nan, in gane ko? To shi ko shakku, wanda ake kira shakku shine bayan an yi rami haka sai ai wani tsakiya shi, sai ai wani tsakiya ta, in gane? Ga kabari ayi kuma ai wani tsakiya. To an zo da gawa sai a saya shi na cikin tsakiyar nan, sai a itace cikin wanga babba. To kaga ko shi an kai misali ai ya yi irin ramin da muke yanzu. Dan mu yanzu wanga to mi sunan shi? Sunan shi ashaq ko sunan shi allahadu? Sai da ke shi rami bai da suna. Kuma abin mamaki, abin mamaki, irin wanga rami da muke yi, da gawa ta samu yan da rami ya samu yan matsayi, ka zo ka iske mutum gashi nan da hili. Amma shi ko irin waɗancan da za a yi ko shakku an kai ba za a ga mutum ba. Irin yawan yanzu da ake matsa mutane a ta gyaran kaburbura, a ta gyaran kaburbura, inda ana aikin ƙwarai gyaran su za a yi, wata gyaran za a yi inda ana aikin ƙwarai. To kamar yadda kace ana bar wai sallah ne turan arwallah, to haka ne ba a tsaya a kyautata aiki. Kamar yadda nace muku, mutum da ya mutu da shi kenan ya zan kaya. Dama in kana da numfashi ne, kana da wani abu, kana umfana da al'umma ake dama da kai. Ba mu ga wani ina wani amma wanda ka tayi to ka tahi yayin shashau ne za a yi a ta a ƙari ke da kai. Sai wanda sun kai karatu sun san haƙƙin da yake akan ɗan uwansu. Ko yanda kake raye kana da matsayi, kana da haƙƙi, ko bayan mutuwarka akwai yanda shari'a ta ce a tsayo a kanka, a tsayo da gawarka a yanda shari'a ta ce. To wani wanda kake ganin wai makusanci ne gare ka, in ma kan mutu ko wajen gawarka bai kusanta ba, za su ga ƙana za a yi. Kuma ya kamata a gane shi don shi waɗanda ya kamata a yi. Kaga Allah shi gyara mana. Shi yasa wajibi ne kowa ya kyauta alaƙa shi da Ubangiji. In dai dan sauran al'umma da ake rayuwa da su ne hawa Allah da ka mutu da kai da zero da ɗai. Amma kyautata alaƙa da Ubangiji, Allah zai kawo wanda zai zama gata ka yi maka duk abin da shari'a ta ce. Amma mutanen mu ne yanzu malam da yawa kai dai sai a hankali. Allah ya ganar da mu. To kenan mu kyautata. Kuma dibo hadda kamar rashin karatu da rashin tambaya. Yanzu sun doka kabarin da ake taya a aikin banza ne, wasu doka da kafan da aka yi mutum aikin banza ne. Annabi ya ce duk wanda ya maɗan uwan shi kabari ya sanya shi, ka san ladaka wurin Allah. Annabi ya ce tamkan mutunan da ya ɗauki gida ne farsonal ginanne, ka ɗauke shi ka ba wanda bai iya makan shi gida. Mutunan da nan duniya ya gaji bai iya makan shi gida, sai ka samo ta bila ta musamman ka bashi, ka ce zamna na baka kyauta. To wallahi shine ladar duk wanda ya gina kabari ga ɗan uwansa. To ashe gina kabari aikin banza ne. To dan me ba mu samu kyautata? To haka annabi ya ce duk wanda ya ma ɗan uwa ne sutura, ya yi mai kafari yadda shari'a ta ce, alƙiyama Allah zai sanya mai min sundusin min istabarqin na aljanna, da sundusi da istabarqa na aljanna Allah zai sanya maka. Saboda me? Ka suturce dan uwanka da duniya. To amma har wajen likafanin kawai shashahawa ne ake yi. To ashe ba wai faɗa ba, aiki. Ba kiran kanmu Ahlus sunna ba, yanda sunna ta ci. Kanmu zan mu ne ke halaka sunna da kanmu. Babu bambanci da masu kiran kansu 'yan al'ada da 'yan bid'a da Ahlus sunna, a ce duk an taro an zan ɗai. Ya kamata a ga bambanci, ya kamata aikace a ga bambanci. Kuma yanzu misali abin bakin ciki, da an zo makabarta sai ga ana ta dibi ina wani ina wani, kuma alhali kai musulmi ne, mabiyin suna annabi sallallahu alaihi wasallam kake. Ba dole ba ne sai an jagoranci addu'a, ko kai sai kai bayani ka ce to jama'a yanda annabi ya ce in an tsaya an binne dan uwa ana tsayawa ne akan kabari, ko shi addu'a, ko shi roƙa mai gafara, ko shi roƙa mai aljanna, ko shi roƙa mai Allah ya tabbatar da shi amsa da zai za a tambaye shi, Allah sa ya ba da amsa. Amma da saboda ka didi ba ka ga wani ba, an gani shikenan sai a rinjaye ka, sai a ce a zauna kul huwallahu kaza, falaki da nasu kaza, shi mamaci ya zan zero ko an bar shi ba a yi mai addu'a. Allah ya ganar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wajen likafan nan, likafani, kamar duka likafanin guda uku ana lulluɓe mutum su haka ke koko dai guda na
Wajen likafani, eh. Yace wajen likafani duka uku nan ana lullubewa da mutum da su kware ko duk in suna da yalwa, da na farko da na biyu da na uku duka ana lullubewa mutum da su. Da na farko Da na biyu da na uku kuma ana aza su ne yadda ka san wannan abin nan ba fayukan na uku ba misali, duk ana aza, ana shinhiɗa su ne haka, za a shinhiɗa su ne. Daman da sha inda an kai gawa wanka, an sa wani abu an ruhe al'aurarta, sai a ɗauko gawan nan, a ɗauko ta, sai aza ta bisa wannan likafan ne guda uku, sai a jawo wannan na farko. Ya an ka jawo shi, a ɗan juya gawar sai ya shiga ƙasa, sai a zare wancan ƙyallen da an karhi. Wanga ɓangare shi ma a jawo shi, a takar da gawa, sai a yi ƙasa a lukunkume, kaga ko ina lukunkume shi. Haka shi ma na biyu, haka shi ma na uku. Ƙarshe wanga ɓangare da wanga ɓangare sai a samu abin da a ɗaɗɗaurewa, a ɗaɗɗaure su. Nan ga ana jin tsoron kuma sance wasu, sai a lakan kai yadda ka san an ɗaure mutum ko ina an ɗaure, ba ta yi wa ka ga jikinsa, hakan ne. Kuma sai a zo a sai a cikin raminsa. Yalla mun fahimta. Ba wai an zo an shiga ciki a buɗe ba a bayyana to shi ne. To Allah ka ganar da mu. Bayan mu da wannan abin nan, babi na gaba, babul isra'i bil janazati. Kun ga wannan, saboda nan na rayuwa take, dole an kai wannan babobi ba a karanta a shashafa na ko dole akwai matsaloli da yawa wanda ya kamata a riƙa tattaunawa a kai, dan saboda a yi ta jahilci wasu abubuwa, wasu abubuwa kuma a ƙara samu hasiyarsu. Babul isra'i bil janazati, babi mai karantar da mu yin gaugawa da gawa. Jana'iza malam ana so a yi gaugawa da sai akan lalura, amma da ya bayyana wani ya rasu kuma lokutan da shari'a ta ce, to a gaggauta kanshi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ƙala, annabi ya ce: asra'u bil janazati. Annabi ya ce ku yi gaugawa da gawa. Asri'u bil janazati, ku yi gaugawa da gawa. Fa in taku salihatan, in ta kasance ta kirki ce, fa khairun tuqaddimunaha ilaihi, to alkhairi ne, tuqaddimuna laha ilaihi, kun ka gabatar da shi zuwa gare ta. Yalla mun fahimta. Dan uwanka ya rasu, in mutumin kirki ne, annabi ya ce alkhairi ne kun gabatar da shi zuwa gare shi, kun gabatar da shi zuwa ga alkhairi. Ashe gaugawan nan alheri ne gawa ga shi dan uwanku da ya rasu. Annabi ya ce wa in taku siwa zalik, in gawar ta kasance saɓanin haka, ba gawar kirki ba ce, annabi ce fa sharrun, to sharri ne, tad'una lahu an riqabikum, kun ka dora shi ko kun ka aje shi akan wayoyinku, sharri ne kun ka aje makawuninku. Ashe mutum da ya rasu, an tabbatar da rasuwa ta ya rasu, ya rasu haka ne, to ku gaggauta kai ne, in ji annabi. In mutumin kirki ne, alheri ne kun gabatar da shi zuwa gare shi, abin da yake da buƙata ne. In sharri ne kun bari, kun bar sharri akan wuyoyinku. Wannan kaga ma'anawiyan ne, wani saboda bai ganin sharri ne ya sha ganin omi shi kai, wadan mun bar gawa hatta kwan, idan mun bar ta hatta ini, ai ba komai ba ne. To in lalan mutum ne, ba ka san sharri ne ka bar makan, sai alƙiyama ta tsaye, sai a gwada ma sharrin da ka bar makanka. Yalla mun fahimta. In mutumin kirki ne kuma kun gaggauta zuwa ga alkhairi. Ai ko nan duniya ce, saboda Allah, duniya ce ma, ai ma misalin duniya, mutumin da bai da aure ya aure, kuma sha soyayya da iyalinsa, an kai amarya, sai ku ce ku riƙe shi, ƙarfe 9 ta yi, yana so a kai shi gida, 10 ta yi, sai ku ce ba mu gan sai ƙarfe 1 na dare. Da Allah shi yarda, da Allah ba ku cuta mishi ba. To iya san wanda za a kai wajen amarya shi na zazzarne a kai shi wajen amarya, to iya kake ganin wanda za a kai kabarinsa? Ko an ka ce ma ɗaya na, wallahi ba ɗaya ba ne. Sun marudu ila Allah maula humul haqqa, wanda za a kai ga Ubangiji, haɗu da Ubangiji, kana haɗa shi da wanda za a kai ma amarya, a kai shi wajen amarya. To ko shi za a kai wajen amarya sha yarda? Wallahi kuna cewa sai ƙarfe 1, kuma ya san da gaske ne kuke yi, daga wajen bawali zai tserewa shi, shi kewaye shi tsere. To ita ga wadan ba ta iya haka nan, kawai sai ku barta sai wani lokaci a ce sai wane ya zaka, sai su wane sun zaka, kuma wane gan ake shiro ya zaka, iya zaka ko ya gawa bai iya kusanta.
Na za ku ce mai sai ne ta yawa ga wannan wanka ya faske sai ba a ta gaba bai ya kusanta ta, wai kuma shi ne an ga tsajiro sai ya taho. La sauka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, kaga Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, fa khairun tuqaddimu naha alaihi, alkhair ne kun gabatar da shi zuwa gare shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, annabi ya kasance yana cewa idza wudi'at al-janazatu, yayin da anka aje gawa, an zo da ayi mata sallah anka aje ta, fahtamalaha ar-rijalu, mazaizai sun ka doke ta, ala anaqihim, akan wuyoyin su, iri yanda ake ɗauko gawa akan makara. Annabi ya ce fa in kanat saliha, in gawa kirki ce, qalat, ga abin da take cewa, qaddimuni, da Allah ku yi gaugawa, ku yi gaugawa. Wallahi ga duk mutumin kirki ma da yake faɗi, an da da shi za a kai ne kabari, ganin shi ma kun tsa a hankali, wani maza eh maza da Allah mu maza eh qaddimuni, qaddimuni. Wa in kanat ghayra salihah, in ko ba gawa kirki ta ba, mutunan banza ne da ya mutu, qalat, ga abin da zai faɗa, li ahliha, ga ma'abutanta ita wannan rai, dama ya ga suwa da suwa da suwa ga suna ɗauke da shi, ya ce ya wailaha, ya kai can rayuwarsa, aina tadhhabuna biha, ina suke tafiya da rayuwar shi, ya komo dan Allah a komo, ina za ku ne da dan Allah a komo, suwa da dan Allah a komo. Annabi ya ce wannan sauti da wannan gawa take yi, yasma'u sautaha, yana jin sautin ta, kulla shay'in, dukkanin kowa, illa al-insana, in banda mutum da adam. Wallahi har dabbobin gidan mutum da kaji da itace komi suna ji. Ce alhaji ne da kanshi, ko mai sai da minista ne da kanshi, mai sai da kaza ne da kanshi, shehi na da kanshi, ha wane na da kanshi, ha yau ta ɓaci, duk suna ji, duk suna ji. Mutum da aljani, mutum da aljani, wani hadisi kawai ba su ji. Annabi ya ce walau sami al'insu, da ɗan adam ya ji abin da mutum yake faɗi, ko insan, da ɗan adam ya ji abin da wannan gawa take faɗi, annabi ya ce la sa'iqa, wala da ya suma. Inda mutum ya ji ɗan uwan shururar da yake yi, ƙarar da yake, wallahi da ya suma. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wallahi mu kiyaye malam wannan kuma, wallahi ba shan labarin shuri ba ne, abin da zai kasancewa ne la mahala, la mahala. Ashe mu ji tsoron Allah, idan mutum ya rasu a gaggauta kai ne, sai ho idan lokutan da shari'a ta ce a jinkirta, ko ku wani uzuri da zai gittowa, ana yin bincike ne dangane da ita wannan gawar, yadda mun fahimta. Amma dole ne a gaggauta kan mutum, kamar yadda karatu da za mu tashi akai wani sati kenan insha Allah. Duk karatu irin wannan ne na gaba, da kuma saro bayanan da ba mu ji ba nan za mu ji su gaba, da irin kuma abubuwan da ake da buƙata gare mu. Allah ya datar da mu, da kuma irin yadda ake gane gawa, ya ne idan mutum ya mutu ana ganewa. Da za mu ga su malumma sun kawo, malumma magabata irin su Imamun Nawawi cikin wannan littafin ya kawo bayanai, akwai lalurar da ake iya jinkirta, mun gane, na kar a yi sauran kan mutum. Amma malumma na wannan zamani wanda sun ka zo irin su Uthaymin sun ce a'a, wancan da kenan, amma yanzu Allah ya kawo ci gaba ga abubuwan aunawa, aikin tsana gane mutum ya mutu, akwai abubuwan auna aune ko kuma akwai yau da gobe ta ba da wani da ya dibi mutum yana ganewa daga ya rasu, kuma in mutum bai rasu ba ana ganewa. Idan za mu gani galibi akwai littafi na Nabil bin Muhammad, Kitabul Jana'iz, ba Ahkamul Jana'iz, Kitabul Jana'iz. An tona gawa cikin makara malam, an tona gawa, Allah ya kaddara ba za a kai ta ba, ashe da sauran rai. Sai sun ka haɗu da wani bawan Allah, ya ce ku ajiye wannan mutum bai rasu ba. Ya ce an ce bai rasu? Ce eh. Sai ku an ka aje, ya ɗauko ruwa an ka yi a mai, sai ko ya lumfashi. Ya ce ai ku riƙa lura, ba wai wani dabo ba ne, ku riƙa lura, shi mutum da ya mutu ko mi gwamcewa yake yi. Yanzu dole ga abubuwar ga Allah ya jeranta ga su da hanci yana tsaye haka, baki yana daidai, da sauran duk gaɓoɓi, da mutum ya rasu gwamcewa suke yi. Da in mutum ya rasu, dibi gawa kana gane haka yadda kake haka. In mutum ya rasu kana ganewa, kana ganin ya ta gwamce ba yadda take ba haka. Duk kasusuwa ko ina komi saki saki yake yi. Mun gane wannan daga cikin abubuwan da ake ganewa ne.
Ka gani? To duka wannan in ka dibi maluma duk sun bayyana cikin littattafansu. Shi yasa suke cewa babu wani uzuri a bargawa sai in wata lalura ta wani bincike, irin gawayen da dole akwai a sa a bincika, wani kisan kai da sauransu na auna aunan da za a yi, ko misali a ce lokacin da shari'a ba ta yarda a binne ba, wani uzuri ana iya a jinkirta. Amma irin galibi yadda muke wasu ba uzurka ba ne. Kaga mutum ya rasu tun azhar, a ce a bar sai gobe, kuma ba akan wani dalili ba. Wasu saboda ni a'a, saboda har mutane su ji, ko a ka san babu wani shina ya mai hashi ta yanzu ta huwa to zaki mai ne kai la sawaba. Za mu gani Aisha da Abdurrahman ya rasu, masa Abdurrahman ɗan Abubakar, inda da ƙauyen da ya rasu zuwa Madina babu wani nisa sosai. Da an ka zo da gawa, ta ce wallahi ba mutuwar shi ta zambakin ciki gare kamar da kun ka ɗauko shi da ta kun kashi. Ba ku da annabi ya ce ba, ba ku da annabi ya ce ba. Kai, Allah ka ganar da mu abin da makaranta daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Sai tafsiri gobe insha Allah kamar yadda aka saba. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sauran Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, duk wanda suke nufata shari da wannan ƙasar tamu na cike da na waje, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, ƴan kasuwan mu ƙananan su da manyan su, Allah ka shiga cikin al'amuran su ya Allah. Allah ka shiga cikin al'amuran su ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.